Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yogurt shi kaɗai da yadda za a yi amfani da shi, yogurt shi kaɗai ko nono na shanu, yadda za a yi amfani da shi a magance matsalolin fuska cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan gyara fuska da yogurt shi kaɗai ko nono, za ki sami yogurt ɗinki mai kyau ko ki samu nononki mai kyau, kika samu sai ki ɗauka. Misali idan za ki wanka da safe, to kan ki wanka da kamar minti 30 zuwa 40 sai ki ɗan samu nonon nan ki shafa a fuskarki, ko yogurt ɗin nan ko yogurt ko nono ki shafa a fuskarki. In kika shafa, za ki iya ɗan sa lemon tsami, za ki iya ɗan sa zuma ki shafa a fuskarki. In kika shafa sai kin bar shi at least ya minti 30 zuwa 40 sai ki wanke. To in Allah ya yarda, in dai kina wannan, in dai matsala ne na fata na fuska, duka matsalolin fuska in Allah ya yarda za ki rabu da su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.